Imamu Ahmad bin Hanbal, imamu ahli sunnati wal jama'a. Ina faɗa sai in tuno imamu ahli sunna namu, Malam Abdulwahab Abdallah na Kano, imamu ahli sunna. To Allah ya ƙara imam lafiya da nisan kwana da imani. In na gan shi ina koyi sai in ce imamu ahli sunnati wal jama'a wa kaza wa kaza wa kaza. Wa nan ba zan faɗa ba, a kunnen sa nake faɗa, sai ya kamo ni tukunna. To tunda bana kusa da malam yanzu ba zan faɗa ba. So da haka wa ati'u Allah war rasula, ku yi wa Allah da manzansa biyayya, wannan zai sa a muku rahama. Abinda wannan ke bayyana mana, na farko, bin Allah da bin annabinsa yana iya ba wa ɗan adam rabautuwa duniya da lahira. Allah ya umurce mu, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Mu faɗi magana mai kyawu, magana ta gaskiya, magana mai amfani. Sai ce yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti illaha, wanda ya wa Allah ta'a, wa rasulahu, da manzon Allah, sai ce me? Faqad faza fawzan azima. Wannan muhallu shahid da kenan. Yi wa Allah da yi wa annabi biyayya shine rabo mai girma. Shi Allah babu kuskure a maganarsa, manzon Allah babu kuskure a cikin abin da ya karantar da mu. Duk abin da ya koya mana 100% daidai ne a cikin ibada da bautan Allah. Kuma bin Allah da bin annabi shine rabo wanda yake mai girma. Ayar da ya ja kuma tana bayyana mana saba wa Allah da saba wa manzon Allah yana bata aiki. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Wannan suratul Qital kenan ko suratu Muhammad aya ta 33. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah biyayya. Sai ya ce kar ku kuskura ku ɓata aikinku. Ibnu Kathir Maula ke cewa saba wa Allah da manzonsa yana ɓata aiki gaba ɗaya. Me ɓata aiki shine ridda, mutum yana barin imaninsa bai sani ba gabaki ɗaya. Gaba ɗaya mutum da ya barin imani bai sani ba. Don haka wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamuna shine fawzan azima, rabo mai girma. Saba musu kuma bata aiki ne. Allah ya kare mu daga bata aiki. In Allah ya kai mu gobe za mu tashi akan aya ta 133.